Ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon karatunmu, ko kuma mu ce wani sabon shirinmu, ƙarƙashin wannan tasha mai albarka ta Saida Kai Services daga da'irar Safinatun Najati a jihar Jigawa, ƙarƙashin jagorancin Sidi Sharif Al'alawi. Insha Allah, kamar yacce kowa ya sani, a karatunmu na baya an sanar da maulidi da za a yi na Imami Ali, wanda kuma alhamdulillah ya gabata, wanda muka samu halartar babban shehi a Sidi Sharif Al'alawi, ya zo kuma ya ƙaddamar da wannan tafiya ta Safinatun Najati a wannan gari mai albarka na jihar Jigawa, a nan babban birnin jihar Jigawa, wato Dutse, wanda Maulaya ya ƙaddamar da Sidi Sadisu Abdullahi a matsayin wakilin Safinatun Najati. Kuma lallai an ajiye ƙwarya a gurbinta ake cewa, mutane sun ji daɗin haka sosai, suna yi wa Maulaya fatan alkhairi, fatan ya koma gida lafiya. Insha Allah, kafin Sidi ya fara jawabi, akwai daga karatunmu na baya akwai wanda suka ɗan turo tambayoyi, musamman lokacin da aka yi karatu akan Maula Abu Ɗalib, Allah ƙara masa yarda, da kuma batu akan masu zagin shi akan cewa shi ba musulmi bane da sauransu. To insha Allah dai za a karanto. Kafin nan akwai Khalifa Muhammad yana gaisuwa, ya ce masha Allah Sidi, Allah ya saka da alkhairi. To sai kuma shi wani da ke ya ɓoye suna dai gaskiya, ya ce malam, Allah ya ƙara lafiya, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sai yake cewa maganar da ake ta Saidi Abu Ɗalib da kai gaskiya ne, to amma abin da yake faruwa shine yau ta kai ga har iyayen manzon Allah ana cewa suna wuta, kuma gashi wai manyan wai shehunan malamai ne suka tafi akan wannan abin. Sai kuma Khalifa gidan Dukawa dai har yau shi wannan yana yawan bibiyan mu gaskiya, dan yana ƙoƙari gaskiya. Sai yake cewa batu ne akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shine yake cewa wai ya aka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance wai dole sai an ce Ahlul Baiti a ciki? Shine yake mamaki, yake cewa ya aka yi sai an ce Ahlul Baiti. Sai kuma wani Isyaku Dayyanu yake cewa ya Sidi, Allah ya ƙara kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce me yasa wai wani yake cewa wai haramun ne dukan ƙirji yayin zikiri, da wanda yawanci Tijjanawa suke, da kuma batu wai na in ana yabon manzon Allah wai wasu suna ɗan rawa irin rangaji haka da ake yi. To insha Allah wayannan su ne a taƙaice, daɗi da kuma sauran abubuwa da na san za ka yi, musamman godiya ga su Maulaya sai da Al'alawi, abubuwan da suka yi, da kuma sauran ƙara tabbatar da tafiyar akan nan, da kuma sauran sababbin tsare-tsare wanda an riga an tsara. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah Sidi, bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
قطب الكامل وعلى أخيه جبريل المدوق بالنور. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى كاشف الغمة. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسيدي عبد الله وسيدة آمنة عبد المطلب وأبو طالب وخديجة فاطمة والعلي والحسن والحسين زينب الكبرى وعلي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا محمد جواد علي الهادي والحسن العسكري وقائم المنتظر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Mune Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci da wannan rana, sabon shafi na Safinatin Najah, a kasancewar dama ta daɗe, amma ƙaddamar da ita da tabbatar da ita shine wasu yanzu suka sani. Ɗariƙar Fadimiyya sun sani sama da shekara 4 muna tare da jama'a kuma muna fahimtar da su. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko dai wasu daga ciki muna tare da su da dama sun san da abubuwan da muke yi, amma zuwan Maulaya ya sa ya ƙara zaburar da su akan abubuwa da yawa, da kuma wasu abubuwa da suke ganin bambance-bambance da suke ganin daga gare ni yake, suka yi shiru. To zuwan Maulaya ya wanke zukatansu da mummunan zato da mummunan tunani da kuma ganin ko wani abu ne na daban ya saba da ɗariƙar Fadimiyya. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna yi Allah godiya. Abu ne wadda duk abin da kaga an yi shi da wanda muke yi, mu izini aka bamu kuma ake kan bamu kullum.
Wannan jawabi da kaga muna yi ko da yaushe, izini muka samu daga Sayyida Khadijatul Kubra zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Sayyida Fatimatu Zuhra. Hatta ita kanta Safinatul Najah din, zuwa ziyara wajen Maulaya, ru'uya ne, ta hanyar ru'uya aka yi mana kashafin wannan abun muka yi shi. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna Allah godiya, ba dan mun fi kowa ba, kamar yadda muke gaya malamai shehannai kenan. Ga shekaru, ga ilimi, kullum tunaninsu su ne za su yi, suna yi daidai gwargwado, amma irin abin da na baya suke shi suke yi. Kamar yadda muke faɗa musu, ba shekaru ne ko wani tarin littattafa a ɗaki ne yake jawowa mutum ya kira mutane zuwa ga shirya ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, ita ɗariƙar Fadimiyya ta shiga kowace ɗariƙa, hatta ɗan izala kansa yana yin lazumin Fadimiyya. Tunda zaka ga suna wannan bayani cewa subhanallahi 33, alhamdulillah 33, la ilaha illallah akbar 34, amma abin a lulluɓe ne. An ƙaddamar wa mutane bayan kowace sallah sai kayi, ko ba ka riƙe carbi sai kayi. To alhamdulillah, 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 zuwan Maulaya ya sa mutane sun gane ashe asali dukkan wata bauta da ake yi ma, kowace irin bauta za a yi, dole sai da sa hannun sayyida kuma sai da aikinta a ciki. Duk bautar da ba sa hannunta ba aikinta a ciki, to wannan bautar sunanta ba kuma ba daga Allah take ba, daga manzon Allah take ba. To alhamdulillah, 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 Maulaya ya zo lafiya, ya koma gida lafiya. Allah ya kara masa lafiya da haƙuri da juriya, kuma Allah ya kara mana lafiya da haƙuri da juriya. Wannan amana da sayyida ta ɗora mana, muna fata duk wanda za mu ɗora wa nan gaba da duk wanda zai ji bayaninmu ya gane cewa shi ma amana ce a kansa, ba kamar yadda sauran malumma ba sa gane amana Allah yake ɗora musu na al'umma na ilmantar da su da fitar musu da gaskiya ba. Idan ana magana gaskiya a addini, ba sai lalle abin da ya ma ko ya daidai da mazhabinka ba. Duk da duk wannan ɗariƙun mazhabobin ba su bambanta da ɗariƙar Fadimiyya ba, saboda mai ɗariƙa ce ta bayan Fadimiyya da bayan jikokin Fadimiyya. Mabiyansu na baya su suka caccanja al'amura, suka shigar da san rai. Duk shehin da ya tumbatsa ya girma sai ya shigar da wani abu wanda wasu ba su sani ba, amma zai keɓance abin ne daga shi sai mabiyansa. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, wasu daga ciki wanda suka ɗauki abin a matsayin addini wannan keɓancewa da shigar da san rai, yanzu sun fara ganiya, sun fara warware al'amuransu. Wasu daga cikin shehannan da mabiya, wadda kullum kiran da muke yi, malamai ya kamata a ce su koma yin wannan aikin da shehannai. To amma sai gashi an samu tasgaro tun daga farko. Akwai inda za ka bi maluma na baya ko sun rubuta ko ba su rubuta ba, akwai inda kuma ba za ka bi su ba duk girman su. Akwai kurakurai da dama, ƙa'ide ilimi na littattafa da aka yi shi yasa in ka fito da wani abu ga yadda yake a musulunci, sai wasu in sun duba ko kuma wasu a malaman da suka shahara a zukatansu, in ba su suka kawo wannan abun ba, to ba za su kalli abin a daidai ba, wadda kuma lamarin ba haka yake ba. Kullum muna nuna mutane cewa Allah ta'ala, ma'aikin Allah ya sani, ma'aikin Allah kuma fa wa ya sani shine ahalin gidansa, kuma waye wakilta mana mu bi su ne. Babu wani shehi ko babu wani sahabi da ma'aikin Allah ya ce ku buwa ne illawa iyalan gidansa ya naɗa mana. Na wani daga ciki bayan wannan taro ya ce yana bibiyan karatu da muke kuma ya yarda da duk abubuwan da ake faɗa. To amma baya ga wannan akwai wani hadisi wadda daga wani sahabi wadda ya rawaita akan shaidar cewa Amirul Muminina shine magajin annabi gaba ɗaya bayan duk karatukan da ake yi. Ina zo ne sai aka mun kashafi cewa a Tabarani ya kawo wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, littattafa sun kawo da dama, amma a lokacin Tabarani aka yi mun irshadinsa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai lokacin da aka je Madina, yana haɗa sahabbai, wane ka zama ɗan uwan wane, wane ka zama ɗan uwan wane, wane ka zama ɗan uwan wane, sai ya bar Amirul Mu'minin a gefe shi kaɗai. Shikenan sai suka ce Amirul Mu'minin sai yake tambaya, ya Rasulullahi, ni ba ka haɗa da kowa ba. Manzo Allah ya kau da kai, ya ƙara faɗa, ya kau da kai, ya ƙara faɗa, ya kau da kai. A uku ya ce, haba Ali, wani ɗan uwa kake buƙata? Ana akhika fi dunya wal akhirah. Yake cewa Aliyun akhi fi dunya wal akhirah, Ali ɗan uwana ne duniya da lahira. Sai na ce to an datse hadisin ne, in ka koma Ɗabarani zaka ga cikarsa, an daddatse wannan hadisan, an rarraba shi. Manzo Allah sai ya ce me?
Wa khalifati fi ahli, ma'ana shine khalifansa a cikin ahalinsa, ba iya ahalin cikin gida ba. Yawwa, akwai kuma wa khalifati fi ummati, shine khalifa na a cikin al'umma na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce mana wa wasi fi ummati, ma'ana shine wasiyarsa a cikin al'ummarsa, ma'ana shine wanda ya naɗa abi. Wannan hadisi Umar ibn Khattab ne ya rawaito shi, Tabarani ya kawo. Manzo Allah ya ƙara cewa wa warisu ilmi, ma'ana shine magajin ilimi na, ma'ana babu wani mutum da sai gaji ilimi irin na manzo Allah idan ba Ali ibn Abi Talib ba, karamallahu wajhahu. Manzo Allah ya ƙara cewa wa qabidaini, shine mai biya min bashi na. Magadanka ai su ne za su biya ma bashinka. To sai na kafa mai hujja da wannan. To wannan cikin iko Allah sai ya sa ya fahimta ya gamsu. Wannan aiki kullum muna yi wa mutane magana, malamai, malumma, ku ya kamata ku fito ku dinga irin wannan bayanin. Abun kunya ne a ce sharifai yanzu su za su fito su dinga kare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun kunya ne. An gaya muku, amma abin rabo ne, rabo ne. Idan aka ce kowane mai ilimi shiryayye ne, ko kuma a kowane mai neman ilimi, akasarin mutane yanzu ilimin da suke nema ba suna nema don su shiryar da al'umma ba, suna nema ne don su takaita maganganun malamai bayan Allah, suna nema ne don su katse al'amuran maganganun bayan Allah. Saboda in ka duba ka ga banda yanzu alhamdulillah da Allah ya sake faɗaɗawa, akasarin malaman da ake ɗauka ake kai su gidan rediyo ake sa karatuttukan su, za ka ga akasarin malamai ne wanda ba sa iya faɗan haƙiƙar addini da musulunci da amana ta Allah da ta manzon Allah. Akasari za ka ga haka ne. To amma yanzu alhamdulillahi za ka iya faɗa ta ko'ina idan har ba sa a ranka kai dole sai ka ga yawan mabiya ko kuma sai jama'a sun taru ba. Da na kafa mai wannan hujja sai jikin sai ya sanyi, sai ya ce mun yanzu wannan hadisin malamai sun sani. Na ce maluma ba wanda bai sani ba, dole ga bai sani ba shi ba malami ba ne. Irinmu wadda ba malamai ba, mu kuma mu ne muke takaitar wannan al'amura. Na ce saboda haka yanzu aiki ya same ka, ka je ka yi bincike. Saboda haka muna sake kiran maluma, ku ji tsoron Allah, ku gane nauyin da Allah ya ɗora muku. Ba ya ba ku nauyi ba ne na ku je ku yi larabci don ku cefani imanin mutane, ku je ku yi bayanai don ku cefani imanin mutane. Allah ya ɗora muku nauyi ne na fahimtar da al'umma. Ko da za ka ba da iliman, in dai ba za ka fahimtar da mutane ka gaya musu gaskiya ba, to a gaskiya iliminka ya tashi a banza. Ba kowane mai ilimi ba ne yake ɗan aljanna, ba kowane mai ilimi ba ne zai shiga cikin aljanna ba. Idan ka ce haka ne, to in haka ne duk wanda ya rayu da manzo Allah matsayinsa na sahabi kenan dukkan su ƴan aljanna ne. Kamar yadda wasu suke, kamar da suke hukunta haka, gani suke an ce wannan wane sahabi ne kawai shikenan dole ma sai ya shiga aljanna. Saboda me? Saboda ya rayu da annabi. Idan zaka kalli abin a haka, to duk ayoyin da Allah ya saukar sun zama na ba su da amfani. Kamar yadda maluma yanzu in ka zo kana tafsiri, tunda wata azumi ya kusa, in a gidan sarki kake ko gwamna ko ɗan majalisa ko wani ciyaman ko wani waye, idan ka zo ayar da ta yi maganar hukunci akan irinsu, sai ka kawo tarihi ka ce wannan aya ta sauka ne a lokaci kaza, sai ka ba da tarihi, ma'ana ayar kamar kana ba da labari ne, kamar yadda mutanen baya suke gaya ma'aikin Allah haka, a sadirar awwali da tatsuniyoyi ne, labarai ne na mutanen baya. To shi abin da honorable zai ɗauka ko kuma mai martaba ko kuma ranka ya daɗe, kana ba shi tarihin abin da ya faru a baya ne akan wasu mutane, shi ba zai ɗauka karatun a kansa ba ne. Saboda haka malama ku ji tsoron Allah. Duk malamin da ya san ba zai iya faɗa wa wani gaskiya dan ganin wani abinsa ba, to ya yi haƙuri ya janye daga gare shi, shi ya fi mai sauƙi kuma ya koma ya shiru. Shi ne zai fi mai sauƙi a cikin kamawa da Allah zai mar fiye da a ce kuma kamawa da Allah zai masa kafin ya kama shi al'ummar da ya jagoranta su za su fara kai ƙarar shi gurin Allah ta'ala. Saboda haka Ali ibn Abi Talib shine kalifan ma'aikin Allah, shine wasiyinsa. Saboda haka kafin shi kuma fa waye ya fara riƙe kalifancin manzon Allah tun daga Annabi Ibrahim alayhi salam? Shine Abu Talib. To duk da haka ba za mu shiga wannan kai tsaye ba tunda akwai tambayoyi, a fara karanto mana mu ji insha Allah.
Insha Allah. Tambaya na farko, khalifa gidan Dukawa ne.
Na'am.
Ake cewa wai me yasa a salati wai dole sai an sa alal baiti, sai ya ji ko mami sai a ce wa ali ɗaibi na tsahirin. Sai ya ce ya kasa ganewa wai shin manzo Allah ne ya ce dole hakan ko kuwa?
Eh, manzo Allah ne ya koyar da haka. Duk salatin da ake yi ba manzo Allah ne ya koyar da shi ba, amma wannan salati garanti daga gidan annabta yake. A yanzu ba ma salati ba, bari ɗauko mai farilla da aka ɗauke ta. Kiran sallah kawai da ake yi. Idan aka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, in ka koma Iraniyawa da sauran muminai suka fahimta, za su ce ashhadu anna aliyan waliyallah. Ko kalmar shahada ne haka ne, babu inda manzon Allah ya raba wani aiki nashi da Ali ibn Abi Talib. Amma me yasa aka cire ba a faɗa? Ba komai ba ne yasa idan ya duba zai ga shahararrun malaman da suka shahara, akasarin su wadda aka shaharantar da su kai zance. Wata ban sani ba ko yana bibiyar ya ga babu wanda ya koyar da haka. Na farko, su Ahlul Baiti su ne wadda manzan Allah ya ce ɗaya daga cikin su duk wanda ya riko da shi to ya tsira. Su ne waɗannan kai a taƙaice ma tambayar da aka yi mun jiya da sassafe, wani bawan Allah ya zo hadisin ashatul bashirina, su manzan Allah yake nufi ashatul bashirina fil janna, daga kanwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, Sayyida Fatimatu Zahra, Imamuna Al-Hasan Al-Husaini, Ali Zain Al-Abidin, Muhammad Al-Baqir, Jafar Sadiq, Musa Al-Kazim, Ali Rida, Muhammad Jawad, Ali Al-Hadi, kuma da wa da Al-Hasan Askari da Qa'im. Wa'annan su ne asharatul mubashirin fil janna. Wannan su ne kalifofi 12 da manzon Allah ya faɗa wadda su ne za a yi riko da su. Wancan hadisi da aka kirkira daga kan Abubakar da Umar da Usman su Talha su waye har da su Muawiya su Yazidu, ƙarya aka yi wa annabi. Annabi bai faɗa ba. Annabi bai faɗa ba kwata-kwata, annabi bai faɗa ba. Saboda haka salati, in dai salati kake so karɓaɓɓe a gurin Allah, gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ne sai ka sa su, saboda su ne tsarkakakku. Allah ya tsarkake su da tsarkin isma. Kuma abin da ya sa salatin za a ji shi kaman bako, asali su suke yi wa kansu, kuma su suke wa kansu, sannan kuma masoyansu na jikinsu su ma suke yi. A taƙaice dai zan ba da cigiya ya taya ni, idan an samu za mu buɗe karatu, ba samu ba za mu buɗe karatu a gaba. Ya kawo malamin da ya ce yin salati a saka Ahlul Baiti a ciki haramun ne. Hasali ma su aka cire aka sa sahabbai. Alaye daga baya ne aka saka, amma sahabbai ake sawa, hatta bi ai ma ga ahli sunna ne su ce wa ashabi wa tabi'i wa tabi'i tabi'ina, haka suke cewa. A ina aka ce su ai musu? Wayannan su ne gidan nubuwa, su suke tsarkin isma. A taƙaice idan kai sallah ma kai salati ba sasa ciki ba, baka da sallah kwata-kwata. Wannan shine a taƙaice.
To insha Allah, sai wani shi kuma wannan ba suna gaskiya.
Na'am.
Bayan ya ce malam Allah ya ƙara lafiya, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sai ke magana akan Sayyidi Abu Talib.
Na'am.
Shi wannan a Facebook ne ya bibi karatu.
To na'am, masha Allah.
Yana magana yake cewa maganan da kai haka ne akan Sayyidi Abu Talib.
Na'am.
Alayhi salam. To amma matsalar da take faruwa shine yau ta kai ga musulmai suna kiran shi da kafiri. Kuma har iyayen manzan Allah ma ana ce musu kafirai. Abin da yake bashi takaici shine wai manyan malamai da ake kiransu malamai na musulunci su suka tafi akan wannan abin.
Haka ne.
Yana magana Allah ya kyauta dai.
To alhamdulillah. To ai yanzu alhamdulillah kawai za a ce. Na farko dai soyayyar Abu Talib da Sayyida Aminatu da Sayyidina Abdullahi da Abdulmutallib da Ali ibn Abi Talib, waɗannan kaɗai su ne cikar imani, su ne cikar musulunci. Da soyayyarsu ake gane mutum waye shi a musulunci. Wato musulunci suna ne. Na farko duk wanda yake addini daidai kuma addinin yake yin irin na ma'aikin Allah wanda ya kawo, to dama a zuciyarsa ba zai taɓa kallon waɗannan a matsayin kafirai ba. Shi Sayyidina Abu Talib ba kafiri ba ne, kuma tazarce yayi a musulunci. Tazarce yayi. Mutumin da bawan Allah nan kullum bayan sallar asuba sai ya ambaci Allah ta'ala yadda ake kafafa da zikiri. Sayyidina Abu Talib akwai zikiri da yake wa Allah ta'ala. Za mu kawo shi a taƙaice saboda yana da tsawo. Kullum idan Sayyidina Abu Talib ya zo jikin Ka'aba, saboda shi ne mai gadin Ka'aba, idan ya zo shi babu wanda yake kallo, abin da zai fara cewa Anta la ilaha illa anta rabbil alamin, anta la ilaha illa anta al-hayyul qayyum, anta la ilaha illa anta al-aliyyul azim, anta la ilaha illa anta al-afuwul ghafur, anta la ilaha illa anta al-mubdi kulli shay wa ilayka ya'ud, anta la ilaha illa anta. To ga gunda tun kafin a san za a saukar da wahayi na qul huwallahu, masu cewa an saukar da shi ne saboda sirri, ƙarya kuke da ku da malamanku. Sai na Abu Talib ya ce anta la ilaha illa anta, sai ya ce lam talid wa lam tulad. Idan an koma wata ruwayar, lam yalid wa lam yulad. Sai ya ce anta la ilaha illa anta al-aziz al-hakim, anta la ilaha illa anta ar-rahman ar-rahim, anta la ilaha illa anta maliki yawmiddin, anta la ilaha illa anta khaliqul khairi wash sharri, anta la ilaha illa anta khaliqul jannati wan nar, khaliqul jannati wan nar, anta la ilaha illa anta wahid al-ahad as-samad. Kaji inda qul huwallahu take. Wanda ya san Allah irin wannan sanin babu magana. Ya sake ce anta la ilaha illa anta wahid al-ahad, anta la ilaha illa anta alimul ghaibi wash shahada, anta la ilaha illa anta al-malikul quddus, anta la ilaha illa anta al-mu'minul muhaiminul, anta la ilaha illa anta al-azizul jabbarul mutakabbir, anta la ilaha illa anta al-khaliqul bari, anta la ilaha illa anta al-ahad أول، أنت لا إله إلا أنت الخبير المتعال، أنت لا إله إلا أنت المقتدر المقدر، أنت لا إله إلا أنت الحليم الكريم، أنت لا إله إلا أنت. Ai bari dai mu taƙaita saboda abubuwan suna da yawa, amma sayyidina Abu Talib, duk wanda ka ji ya kalle shi da shi da sauran iyayen ma'aikin Allah a matsayin yan wuta, to shi shine cikakken dan wuta. Kuma ku sani akwai wanda har ta su koma ga Allah ba za su taɓa son Abu Talib ba. Su ne wa? Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ka ji yana faɗa irin wannan maganganun, in kullun raka'a 1000 yake yi, kullun sai ya sauke Qur'ani sai 1000, jininsa irin jinin su Abu Sufyana ne, irin jinin su Yazidi ne. Su kuma wannan har ƙarshen duniya su ne masu bi suna ƙaryata jinin manzon Allah, su ce ba sharifai, shariftaka ƙarya ne. Su akwai guntun jinin su, amma su saboda Yazidi ya rubuta cewa ya gama da jinin manzon Allah, shi yasa suke ƙaryata. Saboda haka duk wanda ka ji yana ƙaryatawa, ko a gidanku yake ko malamin ka ne, in har ya mutu bai daina ba, to wallahi tallahi ka rabu da shi, jininsa jinin su Yazidi ne. Sayyidina Abu Ɗalibin kafin a fara wahayi, kafin ma'aikin Allah ya bayyana a zahiri, Sayyidina Abu Talib shine annabin wannan zamanin. Tun daga kan Annabi Adamu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba shiga tsatso da shi da Sayyidina Aliyu da Alhassan da Alhusaini da Sayyida Fatima ba su taba shiga tsatson wanda ba annabi ba. Sayyidina Abdullahi annabi ne, Abdul Muttalib annabi ne, Abu Talib annabi ne. Su suke dinga riƙe annabtar har zuwa lokacin da za a danka wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a taƙaice, duk inda ka ji malami mai irin wannan bayanin, duk girmansa, duk shekarunsa, duk iliminsa, ko a fararen fata yake ko a baƙaƙe ko mata ko maza ko a aljanu, to ka tabbatar da cewa jininsa jinin su Yazidi ne. Jininsa jinin su Yazidi ne. Hadisi ya tabbata daga Ummul Mu'minin Aisha, take cewa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna gane mai imani da mai cikar imani da wannan da san Abi wannan Ali ibn Abi Talib, suna gane imani da kuma cikar rashin imani da kin Ali ibn Abi Talib. To saboda haka a taƙaice, duk wanda ka je yana faɗan wannan, ka rabu da shi kawai, ba musulmi ba ne, wallahi sallarsa ta banza yake yi. Wannan shine a taƙaice.
To insha Allah shi Allah saka da alheri. Karatun yana ta mutane suna fahimtar Maula Abu Talib insha Allah.
Masha Allah.
Sai na gaba, shi wannan Isyaku Dayyanu.
Na'am.
Sai ke cewa ya si da Allah ya ƙara kusanci.
Ƙara mana gaba ɗaya.
Ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi. Akwai wanda wai yake ce mai wai bai kamata a ce wai in ana zikiri kamar yacce ake zikiri dai na a dinga dukan ƙirji ba. Wai bai kamata a dinga yi ba. Kusan ma ka san sai kai ga a ce kafirci ne ko sauransu. To yayi tambaya akan wannan. Sai kuma ya ce akwai wanda wai suke cewa wai bai kamata wai in ana yabon manzon Allah bai yi haka irin rausayawa da mutane suke yi. Duk da dai ban ma san wani irin wannan yake nufi ba. Wani irin rawa yake nufi ba. Tunda na san dai zaka buɗe abin. Tunda akwai rawa wanda wasu suke yi haka, akwai kuma wanda za ga ana yin wanda kwata-kwata ma ba sai an yi magana ba, kowa ya san ba daidai ba ne. To insha Allah a taƙaice kenan wannan magana biyun yayi akan rausayawa da kuma dukan ƙirji insha Allah.
Babu matsala. Gaba ɗaya karatunsa gashi na shimfiɗe yake. Na farko, idan ya ce rausayawa ba ta daga cikin rawa, ko a zikiri ana yi.
Malamai da dama sun kafa hujjoji cewa Allah ta'ala da ya ce allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Shi Allah bai ka'ide yadda in za a ambace shi, ma'ana in za a yi zikiri ga yadda za a yi ba, ko a tsaye ko a kwance ko a rigingine. Kaga kenan a kowane hali, kuma ana son mutum a kowane hali yake ambaci Allah. To shi sa malamai suke gani, kuma in muka duba duk abin da kake so sanda kake yin sa kake jin daɗi, dole ne sai ruhinka ya samar maka da wasu salo kala-kala. Ai zikirin ma da sun haramta shi. Karatu da muka yi dama ko na biyu ne ko na uku, yana daga cikin akwai wanda ya min magana, na ce to akwai hadisi na Ibn Abbas yake cewa inna raf'a sauti bizikiri hina yansarifa nasi alal maktubati kana ala ahadi rasulillahi. So shi kansa zikirin an takaita shi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in aka kira sallah kafin a shiga sai an yi zikiri, in aka idar da sallah ana yin sallama zikiri ake yi. Ibn Abbas ya ce da ambatan zikiri wani lokacin suke gane cewa an idar da sallah ko kuma an kira sallah za a shiga masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka zikiri dan an buga ƙirji ba wani abu ne. Abin da muka sani, saboda mu ma mun yi shekarun baya, lokacin da na fara cin karo da irin wannan abubuwan na yi tambayoyi da yawa. Ita zuciya idan kana yin abu musamman zikiri, amfanin buga ƙirji shine dattin da ke cikin zuciyarka da kuma sauran duk wasu abubuwa, in kana buga zuciyar ba za ta taɓa karkata wani guri ba, sai dai ta tsaya kan abin da kake yi. In ya kula masu buga ƙirjin, kai kake ganin suna bugawa ko za su burba kirjinsu, amma su ba sa gani. Akwai wani bawan Allah ya yi fati kwanan nan, ana ce mai Muhammad Sani. Wani zikiri da muka ina cin ko daga shi ne ban ƙara shiga da'ira na da ƙirji ba. Muna zikirin ni da shi, links ɗinsa har sai da ya nutse a jikin kirjinsa bai sani ba. Har sai bayan mun gama tukuna wani yake nuna mai ga jini ga kaza ga wannan ga sauransu. Kamar yadda ka san akan abin da kake so kake yi kake jin daɗi kake shauƙi, zaka iya fita a hayyacinka a kowane abu. To ko wannan su ma kawai ka ɗauke su a wannan babi. Saboda haka su kuma rawa a wajen maulidi, ai maulidi kala kala ne. Maulidin nabi ko a maulidin shehannai. Akasari in ana maulidin shehannai a nan aka fiye yin iskanci. Yanzu ina ganin wasu sai su ɗauki magana ko kuma a kasida ta wani sai a ɗora. Yanzu mu ɗauki waɗannan mutanen 'yan faira, tunda suka fi kowa aikata irin wannan abubuwa. Idan za su yi maulidi akasari maza da mata shigar banza suke yi, da rungume-rungume kuma a cakuɗe maza da mata. Duk 'yan izala su suke kallo suke mana rabi gaba ɗaya. Yanzu kwanan nan muka yi maulidin Amirul Muminina, sun zo sun gani gurin mata daban gurin maza daban, amma kuma duk inda suke ba za su kasa ganin abin da ake kuma ba za su kasa ji ba. Saboda haka duk inda ya ga an yi wannan ba maulidin ma'aikin Allah ake ba, sai dai maulidin wani shehin a fake da akasarin maulidai da ake fakiya da manzan Allah. Na rantse da tsarkin mulkin Allah ba maulidin manzan Allah ake ba. Malamin Yaqub Ismail mai suratu Yusufa shekarun baya taɓa zuwa wajen maulidi aka gayyace shi. Yaga tun da aka go malaman nan ba wanda ya magana akan wani abu na annabi ko na Ahlul Baiti sai na shehinnai. Ya karɓa sai ya ce eh mun sani cewa malaman yan malamai manyan wani waliyai suna da albarka da sauransu, amma tunda magana aka zo akan manzon Allah maulidin sa ne, kamata yayi a ce akan sa za a yi. Ya jawo ayo ya fassara, ba na cewa daga wani lokacin an sake gayyata su wajen wani maulidi. Saboda haka ko wajen maulidi ka je, ni ba dan Allah ya kaddara min na fara jawabai ba. A da a ka'ida ta na je wajen maulidi na ga malami ɗaya biyu sun tashi duk ba sa magana akan annabi sai wani karama shahinai da sauransu, gaskiya ba na zama tashi nake. Saboda haka duk da kaga ana irin wannan abin da ya shafi batsa da iskanci a cikin abin, ba maulidin ma'aikin Allah suke ba. Maulidi sun kira mutane ne a yi maulidin ma'aikin Allah, amma ba maulidin ma'aikin Allah ake ba. Saboda haka ƙarya ne. Suna kafa hujja da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je garin Madina, an tare shi ana dala albadar alaina, da mata suna risa suna kaza. To su rawar da suke, kowa ya san rawan Larabawa ba irin namu ba ne. A taƙaice duk inda kaga an haɗa maza da mata da mummunan shiga ana rawa ana batsa, to ka kaddara ba maulidin ma'aikin Allah ake ba, an fake ne da abin ana maulidin wani abu daban. Ya kai ga cewa ni yanzu in na je wajen maulidai ko ba malamai, akwai malaman da suke sa a hana ni lasifika in yi bayani.
Na sha kwana a wajen maulidi guri ga kusa ga kusa, kuma Allah ya kaddara mun ban taɓa gajiyawa na tashi ba. Idan na je za a ana lasifika wani lokacin sai ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 2, duk mutane sun tafi, wai saboda kar a saurara. Ko kuma an gaya musu kira irin wannan daga Allah sai wani ya zo gurin. To a gaskiya duk gunda ya ga ana irin wannan maulidin, kawai a taƙaice ba maulidin manzo Allah ake ba, kuma ba ruwan manzo Allah a ciki. Sannan kuma ita kanta Tijjaniya ba Tijjaniya ba ce. Bari in ƙara da wannan. Akasari duk abin nan da ake aka fake da Tijjaniya ba Tijjaniya ba ce, kuma faira ba Tijjaniya ba ce. Faira da wannan abin nan mazhaba ce daban, kuma ɗariƙa ce daban, ba abin da ya haɗa faira da Tijjaniya. Kawai dai sun zo ne sun jingina a cikinta. Duk inda ɗan faira ya riƙa ya nisa shine yake zama ɗan haƙiƙa. Duk inda ɗan haƙiƙa ya riƙa, to shi ma kansa ya koma abin halitta a gurinsu. Kuma alhamdulillahi mutane yanzu suna ganewa. Za mu ware rana da za mu zo mu karatu a kan ɗariƙa. Za mu ware rana mutane su je da ɗariƙa take da yadda take da kuma yadda abubuwan da aka shigo mata da shi. Saboda haka wannan shine a taƙaice, duk wanda ya ga ana irin wannan abun to ya kaddara ba maulidin ma'aikin Allah ake ba. In ya zuba ido zai ga duk mutanen gurin mutanen banza ne, ko da da wani shehin a gurin. Yanzu shehin mu na nan, akasari duk wanda ya san za a irin wani abubuwan na shedanci ni yake turawa. Amma hakan kuma bai sa in na je a gaban jama'a a kaddamar da ni ba. Za a ce ga shiru ya zo kaza kaza, wasu kuma su faɗi sunan kai tsaye, duk wannan bai damu ba, amma za a riƙe lasifika. Akwai maulidi da na je, wallahi sai ƙarfe 3 na dare aka bar lasifika. Amma cikin ikon Allah su gane Allah ne mai tarawa. Ina riƙe lasifika, iyayensu da kakanninsu su suka dinga fitowa suna zama a gurin. A nan ne na riƙe lasifika zuwa sallar asuba. To irin wannan dai ba zai irgu ba, duk wanda ya sanna a wajen maulidi ya san ba a sallama ta da wuri. Ni kuma wannan ba damuwa ta bace, saboda ba mutane ke kallo wani ba dan mutane ke ba, dan Allah muke. Saboda haka duk wanda ya ga ana irin wannan to ba maulidin manzo Allah ba ne. Duk inda ake maulidin manzo Allah in ya je shi zai ga komai a nisa ake yi. Wannan shine a taƙaice, kuma muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wata tambaya?
Eh, a daga cikin tambayar tasa ne.
Na'am.
Misali nake cewa kamar tunda an amsa kusan an yi mai an buɗe abin sosai.
Na'am.
To kamar akwai irin wanda za ga ai kamar yacce duk da dai ka amsa ka ce yayin da shauƙi ya sa mutum zai iya yin wani yanayi. To shi yasa kusan wai kamar masu saurare, ma'ana irin ɗan rangaji da ake yin ana yabon manzo Allah, ma'ana maulidi na manzo ɗin kuma na gaske, ba wai na shehunnai ba. Shine wannan ai ba damuwa ko irin rangaji da za ga mutum yana ɗan wannan wanda iya namiji, ba wai mata da ma za a haɗe ba a dinga wannan abu.
Babu damuwa wannan. Duk wanda yake ganin akwai damuwa ya kawo mana hujja.
To insha Allah ya ce ni wannan daga ni ne kuma.
Na'am.
Kamar batu ne na mata.
Na'am.
Tunda muna tafiya ne akan lamarin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Kamar ina so a mata jan hankali akan suturta jiki yayin abin da ya shafi lamarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
Za ga mata sun zo, kusan abin da ake ta yaƙi akan shi kenan.
Sosai.
Za ga mata sun zo gurin maulidin manzon Allah amma ƙiri-ƙiri ana ganin ƙirjinta. Wata ta sa ɗan mayafi mai tsitsi kuma wata dinga kiran manzon Allah. Tunda yanzu misali mun samu ci gaba har mata sukan yi majalisi yayin da ake bukukuwa. To sai ga an yi posting ɗin abubuwa, ka ga mace a siffar da kamar cin mutuncin manzon Allah ake. To shine nake so a ƙara ja musu kunne, kusan hakan kamar manzon Allah ake jawa zagi.
Sosai ma kuwa.
Irin wannan abin tunda za a ce to ku kalli aka manzon Allah ya koyar gurin maulidi. Insha Allah shine da
Alhamdulillah. To na farko dai wanda suke din su zamu ja hankalinsu. A dan kana ƙarƙashin shehinka ba shi yake nuna cewa dan ba kuwa ba shi yake nuna cewa duk abin da za ka yi sai ya ma magana akai ba. Akasarin malamai sukan narkewa ne da mai da kyautatawan na ƙarƙashinsu ko ɗalibai ko muridai. Muridi in ya kai wani matsayi a wajen shehinsa zai kai matsayin da ko da ya san abu kuskure zai iya ɗauke kai. Shine kullum maganar da muke yi. Na farko dai duk inda ake son a shirya don manzon Allah ya je, dole ne sai an suturta wuri. Kuma a ƙa'ida yanzu me yake wahalar da mata, aure yake mutuwa ko a ta zaman wahala. Na farko idan kika auri namiji, idan kina so ki gane za ku zauna lafiya ko ba za ku zauna lafiya ba, ko ba istihara zan ba ku istihara ta bayyane. Lokacin da kuka haɗu da namiji, wace irin sutura ce a jikinki? Idan da wannan shiga kuka haɗu da shi, to yake sani aure ne na haja, aure ne na biyan buƙata, aure ne na sha'awa. Daga lokacin da ya gama jin yadda kike watanni ko lokaci kin fita a ransa. Sannan kuma na biyu, duk macen da take fitowa da irin wannan shigar a duk inda take, ko da ta ga mai siffar mutumin kirki, Ba za ta taɓa auren mutumin kirki ba. Sannan kuma su sani, in dai koyi za su yi yadda suke cika baki, akwai 'yan faɗimiyyar da muke ta musu gyara yanzu. Kuma ba komai ba ne, yana daga cikin maganganun da muke yi na yaudarar mutane cewa saboda Alfazazi ya ce a haramun alaihal qalbu naru ahabbu, wai zuciya take son manzon Allah ba ta cuta ba. To shine kawai mutum sai an kaddara mai cewa in dai kana son manzon Allah, wasu ma yanzu sun kara da iyalan gidansu, wai duk abin da kai sai ka shiga aljanna. To ai idan kana son su sai sun soka, in suka so ka suka yarda da kai, shine zaka shiga. Amma in ba su yarda da kai ba su so ka ba, shine to yadda za a yi su so mutanen shine wannan ba a karantar da su. Duk inda aka yi, ko namiji ne yake sama tsatsan kayan da yake fidda jikinsa, shi kansa ya sani sun yi hannun riga da ma'aikin Allah. Kuma babu wani maulidi ko wani taro da za a shirya in dai za a yi wannan shigar, wallahi mala'ikun rahama ma ba sa sauka, domin su sai su suke share guraren da su wannan a'imma za su sauka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai, duk macen da ta san soyayyarta da annabi na gaske ne, tunda zan ga wasu mata ma ya su hau kasida da riga da gyale a ciki. Wannan gaskiya kuskure ne, kuma ba komai ba ne ya saka, wai saboda an ce asalin hijabi yan Shi'a ne suka kawo. Yi wannan yana daga ce akwai wadda na sani wallahi tana sa hijabi, amma saboda wani mutum ya yi magana akan hijabi yana ta kuri. Akwai Shek wannan Abul Fatai Sani Tijjani na Bauchi, babban malamin nan, garkuwar Faira, ya ce ahli sunna tun da kuka kafa sunan ku me kuka kawo mana? Ku faɗa abu ɗaya. Hijabi ma da kuke faɗa Shi'a ce ta kawo. Akwai wanda na sani da dama sun daina sa hijabi saboda malamai kullum suna kyamatar da mutane gidan annabi. Shi yasa wannan salatin ma in ka ce wa alihi din, har wasu za su ga wani bakon wani abu ne. Yanzu akwai darajoji da yawa wanda in ka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani zai ga ko kai sabo ko ka wuce. Amma da zaka ce Abubakar, Umar, Usman ko ɗaya daga cikin su, babu abin da za a kalla a matsayin ka zuke ko kayi wani abu ko kayi wani abu. Babu wani abu da za a yi a ce ko kayi wani abu akai. Saboda haka abin da mutane ya kamata su gane shine ita sitira, duk wanda kaga baya iya sitirta jikinsa, to zuciyarsa ba ta da tsarki. Duk girmansa, duk salatin da zai, in kullun yana salati ya fi adadin halittun sammai da ƙasai, kullun yana sallah ya fi adadin sammai da ƙasai, in dai ba zai iya suturta jikinsa ba, to ba shi da tsarkin zuciya. Ba tsarkin zuciya, ba tsarkin ruhi. Siffar da ya ɗauka ta ƙarya ce. Saboda haka ba ma ga mata kaɗai ba, har maza, duk mace take so ta samu miji nagari, in dai tana so ta samu miji nagari, to lallai ta suturta jikinta. Saboda sitira da zaki sa, shi kansa hijabi dogo da sutura yana ba da karatu ne, sako ga mutanen kirki ga na banza. Wannan shine. Saboda haka a duk wanda ka gani a wannan gurare, na farko idan laifin malamai da muke faɗa da kwaɗayi ya sa ba sa iya faɗan gaskiya ga muridansu, ga ɗaliban, saboda wani hidima ko wani abu, to ku kuma ku gane cewa da ku da wannan babu wani malami da ya isa ya ɗauke maka wani abu na zunubi ka shiga aljanna. Domin duk tunaninsu kenan, in kana tare da shehin ka, shehin ka ya lamunce maka, shi shehin naka kana da kyakkyawan yaƙinin cewa shi an lamunce masa. Duk kusan shehin nan zato ake a kansu cewa wane wali ne ko wane kaza ne. Duk inda zaka gane shehinka cikakken shehi ne na Allah, to ka binciki rayuwarsa da karantarwarsa, yaya yake alaƙarsa da ahlul baiti. Idan bai da alaƙa irin wannan mai kyau, to ka ajiye shi, duk tarin iliminsa, duk tarin karatunsa. Saboda haka mata, ku za ku suturta kanku, sannan sai Allah ya suturta ku. Duk mutumin da bai ne suturta kansa ba, Allah ba zai suturta shi ba. Saboda haka wannan jan kunne ne zuwa ga su kansu masu shiryawa maulidin da masu yi kafin ga malamai. Malamai mun daɗe muna jan hankali a gare su, muna jan hankali ga ku mata, ku suturta kanku, Allah ya suturta ku. Asalin hijabi daga sai da Fatimatu Zahra yake. Saboda haka idan ka ce za ka ƙi sa hijabi don tunanin shi'a ko wani abu, to sai dai ka bar musulunci gaba ɗaya, sai dai ka bar musulunci. Ba a musulunci ba hijabi, ba a musulunci ba kangiya, ba a musulunci babu kyakkyawar mu'amala da gujewa abubuwa na barna. Saboda haka wannan shine a taƙaice.
Wannan tambaya akwai wata ko kuma ba?
A'a, babu insha Allah, dama iya wannan ce.
Yawa kuma a Khalifa Gidan Doka, ban sani ba ko Batijjani ne ko kuma ba Batijjani ba ne.
Ai Khalifa Gidan Doka dai kawai insha Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, yana ta ƙoƙarin share da sauransu.
Ƙoƙari sosai.
Eh, gaskiya.
Amma babu komai, insha Allah karatu na gaba game da muka kawo zikiri na Sayyidina Abu Ɗalibin ya rage wa malamai su gane waye shi. Wallahi rufe ƙofar sanin Ahlul Bait da aka yi shi ya jawo mutane suke ganin duk wannan abu. Wai saboda tsabar rashin tunani. Sai ku duba ku gani, wannan annabin shine wanda ya fi kowane annabi daraja da matsayi. Kowane annabi fata yake, an iya cika baki a ce annabuwa ne ya ce da ma ya kasance a cikin al'ummarsa, amma saboda tsabar rashin adalci da rashin sanin Allah, Allah kuma da ya tashi samar da shi sai ya rasa abin da zai, sai ya shigo da shi ta munanan tsatso. Wannan kuskure ne, ana ɗora wa Allah zalunci, ana kuma ɗora wa manzan Allah rashin ƙarfi. Mutum ka ce kai masoyin manzan Allah ne ko kuma a kai musulmi ne, aikin banza ne. Muddin kana ganin iyayensa ka ne musu kallon yan wuta, to wallahi tala gwanda ka hakura ka fita daga addinin ka daina sallah. Duk da dama da sallah da komai ba irin na annabin ake yi ba. Alwala an canza, sallah an canza, kiran sallah an canza, lokacin sahur an canza, lokacin shan ruwa an canza, babu abin da ba a canza ba. Ahlus sunnati wal jama'a da ake faɗa, sunnar nan da ake bayani a gare ta, ita fa sunnan nan da ake bayani a gare ta ba fa sunna ce ta annabi ba, sunna ce ta Banu Umayya. Duk wani sahabi da ya bi waccan sunna, Banu Umayya ne, ya dafa wa azzaliman da suka yi ta bin Ahlul Baiti suna kashewa ne, kowaye shi. Babu wani mutum da manzo Allah ya danka masa aljanna sai dai wanda yake tare da Ahlul Baiti. Yanzu ina sayyidina Ammaru. Ammaru ba kowa ya san shi ba sai kaɗan kaɗan, wanda shi manzo Allah ya bari tsakanin gawawwakin sahabbai na kirki da na banza, yake ce musu duk inda kuka ga Ammari ya je shi gurin janazar wani, to dan aljanna ne, wanda kuka ga bai je ba kuma dan wuta ne. Manzo Allah ya ga Ammar dukkan yan wuta a cikin sahabban nan suwa suka kashe shi, rundunar Muawiya ne. Ka gani, manzo Allah yana cewa Ammar taqattuluka fi atul bagiya, wanda za su kashe ka azzalumai ne, kuma me yad'una ila rundunar su tana kira ne zuwa ga wuta. Amma ga mutane yanzu duk sun tsarkake. Yana daga cikin abin da ake cewa shi kamar sahabi baya kuskure, idan yi abu ba daidai ba ijtihadi ne, in yayi daidai yana da lada ɗaya, in wannan lada biyu, in bai daidai ba iya da lada ɗaya. Ba wanda suka samu wannan gatan sai sahabbai, kuma ba Allah ne musu ba, manzo Allah ne musu, mutane ne. Saboda haka a taƙaice, ƴan uwana musulmai a duk inda suke, ku kasance masu aiki da hankali. Ana janye hankulayenku ne, sannan kuma sai a cusa muku karatu ba hankali. Sannan kuma idan aka cusa ba karatu ba hankali shine ba za ka iya tantance aka gane ba. Dole ne ko da karatu ya zo, dole ne kai tunanin cewa ka dawo da abubuwan kan mutane ordinary, cewa yanzu in aka ce kaza yayi kaza, sai ka da aka ce yanzu a wannan zamanin, kamar misali yanzu an ce wane shine kalifan manzo Allah da wane da wane. Yanzu kuma a wannan zamanin idan aka ce Alhaji wane ko malam wane ya rasu, dole fa a 'ya'yansa ake samu. In ba a samu ba to sai dai gidan ya mutu, almajiransa sai dai wani ya je ya kafa a can. Amma manzo Allah shi kaɗai aka hukuntar da gidansa. Saboda haka a taƙaice muna kira ga jama'a, kuma wannan Safinatin Naja din tafiya ce ta Ahlul Baiti ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi ishara akai yake cewa Safinatin Naja ɗin nan ba wai tafiya ce Safinatin Naja ba, su wadda ake bi su ne Safinatin Naja din. Su ne wa? Su ne Ahlul Baiti. Su ne wa? Su ne ahlul kisa'i, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ahlul baitin nan ruko da su, inna kamar sal Ahlul Baiti kamar sal safinatun Nuhu, ruko da ahlul baitin nan kamar shiga jirgin annabi Nuhu ne lokacin da Allah ya tashi halakar da duniya. Wanda ya shiga cikin wannan jirgin shine wanda ya haye, wanda bai shiga ba shine wannan. Shine fasarar Safinatin Naja. Kuma ɗariƙar Fadimiyya ba ta saba da komai ba. Duk abin da kasa musulunci ya haramta yi ma haramun ne, kuma babu wanda ya taɓa halatta. Kuma ba wai muna abin nan ba ne, ko wani ne ya rakaɗe a lungu a matsayinsa na ɗariƙar Fadimiyya ya ce na lamunce ma wani abu ɗaya daga ciki da kasancewa wannan abin haramun ne a musulunci, ƙarya yake. Ba ɗariƙar Fadimiyya yake ba, ba ɗariƙar Safinatin Naja yake ba. Kuma duk maluman nan da muke gani wadda hujumai suka yawa akan su aka sa su gaba, gaba ɗaya ɗariƙar Fadimiyya suke. Kawai alamun su dai na zahiri an bar su ne akan me ɗariƙa kaza. Idan muka ɗauki Amirul Wa'izina, ɗariƙar me Qadiriyya Riyadul Janna.
Amma gaba ɗaya al'amuransa in ka duba littattafansa na Ahlul Baiti ne da tafiyarsu da komai. Yana daga cikin dan an yi hira da shi ya ce shi yanzu sunan Shi'a baya tsorata shi kamar a baya. Tun da ya bincike ya gane kaso 100 daga ciki kashi 70 da wani abu Shi'a ta fi sunna hujja. Duk abin da ka ji Shi'a sun ce babu, idan sunna ta ce akwai, to za ka kaga akai. Duk abin da sunna ta ce babu, in Shi'a ta ce akwai, in ka ba za ka gani. Gaba ɗaya mabiya Ali in dai cikakku ne, ban ce duka 'yan Shi'a ko kuma duka 'yan Kadiriya ko duka, a'a, ko ina ana samun guda gurbi. Duk wanda yake bin abin tafarki kai tsaye, to kowaye ba za ka same shi ya saba da lamari na Qur'ani ba. In muka duba a sarkin gida, abin da ya same shi sunnoni ne daga cikin sunnonin a'imma. In muka duba a Allama Sheikh Ibrahim Alzakzaky hafizahullah, abin da ya same shi abubuwa ne da suka faru da a'imma. Idan muka duba Maulana Sheikh Sharif Adam Mina, abin da ya same shi shi ma abubuwa ne lokacin da suka samu sadacin a'imma. Idan muka duba Maulaya Sheikh Sharif Sidi Al'alawi, babanmu ne yanzu wanda yake riƙe da wannan ɗariƙar Fadimiya na wannan ƙarni, za mu duba mu gani. Daga cikin alamin da zaka duba nashi ka gane ba da wasa yake ba. Duk mutumin da zai abu na addini baya ɓoye 'ya'yansa. Maulaya da 'ya'yansa yake tafiya gaba ɗaya. Don haka duk wanda ka gani yana ɓoye 'ya'yansa a lamari na addini, to ƙarya yake yi, munafiki ne, ya saka rigar addini ne kawai ya fake. Kuma muna ƙara fata Allah ka tsare mutuncin wannan maluma namu gaba ɗaya da duk wani wanda yake so ya taimaki tafiya ta Ahlul Baiti. Idan ka ji an ce ɗariƙar Fadimiya, ba wai sai lalle dole sai ka da cikin ta ba. Tasbihin nan da kake shine ɗariƙar Fadimiya, da kiyaye dukkan wani haƙƙi na abin halitta, da kiyaye dukkan wani sabo, da kuma kai mu'amala mai kyau da mutum da kyakkyawan zato, ka zamo mai amana, mai haƙuri da juriya da gudun duniya da kankan da kai, kuma kar ka kalli duk wani mutum mai girma in dai ba yana tare da Ahlul Baiti ba. Kowaye shi, ko da sahabi ne, in ya saba da Ahlul Baiti ƙyale shi ake a bisu, saboda su ne wadda manzo Allah ya ce mu bi, su ne wadda Allah ya ce mu bi. Ya Ubangiji, duk wanda yake tare da mu da wanda yake tare da malaman mu, ya Ubangiji, in dai ba dan Allah yake tare da su ba, dan ya cutar da su ne ko wani abu, ya Ubangiji ka gaggauta fitar da shi daga cikin su. Ya Ubangiji, duk wanda zai zo nan gaba dan wani abu, ba dan sanya dafa wa ci gaban wannan tafiya ba, ya Ubangiji Allah ka daƙire shi. Ya Ubangiji, duk wani wadda kuma zaka ba shi tsohon kwana zai zama ba shi da amfani, ko a haɗa kai da shi a cutar da duk wani mabiyin Ahlul Baiti, ko kuma a cutar da shi, ko ya ba da wani tunaninsa ko wani abu, ya Ubangiji ka ebe shekarunsa ka ƙara wadda za su amfanar da wannan tafiya wadda ka ba su ƙarancin shekaru. Dan alfarma umma sai ce sa'al alamina. Ya Ubangiji, duk inda malaman mu suke da masoyan mu, Allah ka tsare mutuncinsu da darajarsu da rayuwarsu da lafiyarsu. Ya Ubangiji, ka ƙara musu lafiya da sitira da arziki. Ya Ubangiji, mu ma Allah ka ƙara mana. Ya Ubangiji, duk wanda ka bashi ilimi yake cutar da Ahlul Baiti ta hanyar rubutu ko karatu, Allah ka ƙwace ilimin ka raba wa inda za su taimaki wannan tafiya. Ya Ubangiji, duk wanda ka bashi sitira ta kuɗi ko ta jiki ko ta me, shi ma yake adawa kuma yake cutarwa, ko mai ɗamara ko basaraki ko mai mulki, Allah ka ƙwace ka raba wa duk wanda yake so taimaki wannan tafiya. Dan alfarma umma sai ta sa alamina. Saboda haka za mu tsaya nan insha Allahu. Allah ya Ubangiji, Allah ka taimake mu kamar yadda ka saba. Kuma muna miƙa godiya da Maulaya da kuma fatan ya koma gida lafiya, da kuma fatan ban gajiya kafin mu zo. Sannan kuma muna miƙa godiya ga Maulana Sharif Adamu Mina, muna miƙa godiya da sauran malama dai gaba ɗaya, dukkan wanda suke hannun azzalumai wadda aka tsare su. Ya Ubangiji, ba wai mun gajiya da rashin ganin su ba ne ko kuma a'a da jaraba ku, Allah ka kwato su daga hannun azzalumai. Duk wanda ake shirya musu wani tubu, ko sun sani ko ba sani ba, Allah ka karya duk masu shirya dan alfarma umma sai ta nisa alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali qulubul kamil wa ala akishi Jibril al-mudawaki bin nur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali kashifil gummati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali wa sayyidi Abdullahi wa sayyidi Aminatu wa Abu Talib wa Abdul Muttalib wa Khadijatu Fatimati wal Ali wal Hasan wal Husayn Zainab al-Kubra wa Ali Zain al-Abidin wa Muhammad al-Baqir wa Ja'far as-Sadiq wa Musa al-Kazim wa Ali Rida wa Muhammad Jawad wa Ali al-Hadi wal Hasan al-Askari qa'im al-Muntazir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙarshen karatun kenan, kuma za ku iya turo da tambayoyinku ta wannan lambobi kamar haka.
09039663300 ko kuma 080917741 ko kuma a shafinmu na Facebook ko Instagram ko Twitter ko YouTube. A sha saurare lafiya. Daga da'irar Safinatun Najati, jihar Jigawa, Dutse, ƙarƙashin jagorancin Sharif Al'alawi.